Asad, littafi na 29. Dukkan yabo da godiya su tabbata ga Allah mahaliccin kowa da komai. Allah kai daɗin tsira a bisa shugabanmu annabinmu annabi rahama annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam da ahalinsa da sahabbansa da ma waɗanda suka bi shi a tafarki madaidaiciya daga yanzu har zuwa ranar tashar kyama. Littafin Asad, littafi na 29. A littafin da ya gabata, littafi na 28, mun dakata ne daidai inda Iman ji ta yi jikinta ya yi sanyi, kuma a yanzu ba ta jin akwai wani abu da za ta kasa yi wa daɗin nata. Kasancewar ita ma cikin kwanakin nan tana ɗan jin feeling wacce ta rasa dalilin shi. Ƙarasawa ta yi da kai ta ce, "Ni fa ban iya sha ba, Dad." A littafin da gabata, idan ba ku manta ba, a wuraren ne muka dakata ni da ku, na ce ku ɗan dakace ni ina zuwa ko, to Allah ya yi na dawo. Waɗanda ba su dawo ba ko kuma waɗanda ba su zauna ba suka gudu, shikenan, ko sun zo sun tambaye ku, ku ce kuma ba ku sani ba ko na zo ko ban zo ba. Yanzu za mu ɗaura. Littafin ya samu rubutu daga Safna Borno wanda ni Sadiq Namiji nake karanta muku shi. A madadin karatuna na sadaukar da shi kacokam ga al'ummar jihar Borno, yayin da ita ma marubucin labarin ta ce ta sadaukar da shi kacokam ga mutanen Maiduguri. Murya can ƙasa ya ce, "Zan nuna miki yanzu." Daga haka ya kwanta kan sit ɗin mota, ya zaro kakkaurar abun nan nashi wacce take cike fal, jijiyoyin jikinta gaba ɗaya sun wani miƙewa har wani harbin iska take. Ya ce, "Yauwa, ki dan duka sai nuna miki yadda zaki amfani da shi." Iman dukawa ta yi, Khalil ɗin ya kamo hannuwanta daidai round ɗin kaciyarsa tare da nuna mata abun da za ta yi mishi. Kai tsaye ta ɗaura hannuwanta ta fara lailaye saman abun, wani irin miƙa yayi tare da fitar da wani sexy sound. "Don Allah ki sa hannu. Your hand are very soft. Please hold it well." Ah, Iman kan banda sama da ƙasa babu abun da take yi hannunta take yi. Ta saka wacce ma take ƙara cikowa tana murɗewa kamar ma yadda ma ya koya mata, cikin natsuwa ya nuna mata yadda za ta ke yi masa. Haka ta kasa ta sanya ta tsare ta sanya a baki tana tsotsa tana cirewa kamar ma ta samu lollipop. Khalil fashewa yayi da kuka, "Iman, please suck me, fuck me Iman, I love you. Wayyo daɗi zai kashe ni." Yadda yake kuka ne abun sai ya bata tsoro, ta yi saurin zare hannuwanta daga kan abun nan nashi. Rungumo ta kamar zai maida ta jikinsa, ya tura hannuwansa cikin rigar ta ya fara wasa da abubuwanta. Ita kam wani irin daɗi take ji don tuni ta fara jin abu mai ɗumi yana sauka a cikin pant ɗinta. Wani irin feeling take ji, burinta bai wuce a sosa mata inda ke mata ƙaiƙayi ba. Khalil kwantar da seatbelt ɗin motar ɗin yayi. Daga haka ya gyara wa Iman ɗin kwanciya. Matsowa ya tsakanin ƙafafuwanta, ya ɗaga ƙafar ta ya sanya kansa in between leg ɗinta. Janye pant ɗinta yayi wanda ma ya gama jiƙewa da sperm yayi gefe. Ya ɗau second 2 zuwa 4 yana kallon wajen yadda take ta zub da ruwan madararta. A hankali ya kai yatsarsa ya karkaɗa pink ɗin ‘yar tsakankanin wani irin zillo Iman ɗin take yi. Khalil a hankali ya dire bakinsa akan ‘yar tsabanta yana wani irin karkaɗawa da harshe tare da zuƙowa. Banda zillo babu abin da take a jikin seat ɗin mota. Iman daɗin ya yi mata yawa. Haka ta rinƙa yi masa feshi da ruwan daɗi. Shi kuwa Khalil yadda yake lasar wajen ji yake duk duniya babu abin da ya kai ruwan ƙasan Iman ɗin daɗi da garɗi tare da zaƙi. Sai da ya lashe ta tas sannan ya fara abun nan nata. Yana sanya harshensa cikin ramin yana cirewa a haukace suka fara wani irin nishi tare. Cikin mintuna 5 suka kawo a tare a lokacin. Sun jima cikin motan sai da ma suka saita natsuwarsu sannan ma ya taimaka mata ma suka fito daga cikin motan ɗin. Duk shaddar jikinsa ta ci kwaikwaye, ga wani irin ja da idanuwansa suka yi kamar magauta, kana gani ka san cewa ba lafiya ba. Lokacin da suka shiga falon gidan da sallama, Iman ɗin so take ta ruga ta gudu ta rungumo Ammi, amma Khalil ɗin ya wani riƙe ta gamgam ya ƙi sake ta. Ammi ta ce, "A'a, lallai kam tun ɗazun ma na ga direba ya shigo da kayan ku. Kuɗin ina kuka tsaya haka?" Khalil cikin rawar murya ya ce, "In dama fa Ammi ba wani abu ba ne, ba ta jin daɗi ne tana ganin jiri, shine na ce to mu ɗan zauna a mota, idan ya lafa sai mu shigo. Shine yasa ma ba mu shigo da wuri ba, kin ji dalilin da yasa kenan Ammi ba mu shigo ba." Yana yi dai kai kana ganin shi ka san cewa baya da gaskiya. Mamma kakar Khalil wacce ma fitowar ta kenan daga ɗaki murmushi ta ce, "To Allah dai ya raba lafiya." Daga farawa har an kwashe ni dama na san wannan aure akwai wani babban al'amari da Allah yake nufi a cikinsa. Iman kanta yana ƙasa ta ce, "Ina yini mama?" Amsa mata ta yi. Nika ce ta fito a ɗaki jin muryar Iman, da gudu ta je ta rungume ta tana faɗin, "Oyoyo anti Iman, yanzu kuke tafe? You are welcome." Ɗagowa ce ta kalli kayan yayan nata Cikin girmama ta ce, "Ina yini, yaya?" Amsa mata yayi. Ammi kam sai daɗi take ji yadda ta ga Iman ɗin ta saki jiki da Khalil, babu damuwar komai tare da ita. Cikin ƙanƙanin lokaci Ammi ta cika gaban Iman da girke-girke kala-kala wadda aka yi domin su. Niƙa ce ta fito ta buɗe abinci za ta yi serving ɗin Iman, wani irin hautsinewa cikin Iman ɗin ya jin an aroma ɗin abinci, irin abun nan na ƙamshin abincin nan ya bugi hancinta. Toshe hanci ta yi da mayafinta tana ƙoƙarin rugawa toilet a guje. Khalil ya riƙo ta, kafin ka ce me ta wanke shi da amai. Sosai take amai tamkar za ta amayar da kayan cikinta, sai amai take ta yi fari sol da shi. Gaba ɗaya suka yi kanta suna mata sannu. Ammi ce ta mata ta kama ta suka nuna suka lula zuwa toilet, ta taimaka mata ta gyara jikin nata gabaki ɗaya. Khalil gyara wajen da ta yi aman nan yayi, sannan ya nufi ɗakinsa ya same shi an gyara. Ɗakin Ammi ya koma, ganin Iman ɗin tana kwance a ɗaki. Ammi ce ma ta dama kunu ta shigo da shi, Khalil ɗin ya karɓa ya fara bata akan ta sha. Yau ta kama a ranar Monday, Ruma ce sanye da abaya ta fito da safe misalin ƙarfe 8 za ta je yi wa wata amarya da ke bayan layin su lalle. Tana cikin tafiya ne ta ji an fantsama mata ruwa da ke kwance a gefen hanya. Alamar abun wucewa ne ya taka ruwar ya fantsamo. Ai da sauri ta juya ta kalli motar da ta watso mata ruwa, bata ce komai ba, ta ci gaba da tafiyarta. Abdul da ke cikin motarsa dafe kai yayi ya ce, "Ya Rabbi, yanzu wannan baiwar Allah za ta ga kamar ma da gayya ma na mataka, alhalin ba wai hakan na so ba." Ai da sauri ya fito daga motar ya sha gabanta. Ruma saurin ja da baya tai tana faɗin, "Malam, lafiya kake matsowa kusa da ni haka bayan kai ɗin ma ba muharrami na ba ne?" Abdul murmushi ya ce, "Dan Allah sista, ki haƙuri, wallahi ba da sani na na watsa miki ruwan nan ba. Ga ruwa nan, dan Allah ki wanke jikinki, ki haƙuri kin ji?" Ya ɗauki gorar ruwa yana miƙa mata. Murmushi Ruma ta ce, "Babu komai wallahi, kar ka damu, babu wanda ma ya fi ƙarfin yin kuskure a rayuwa." Har ta juya ta fara tafiya ya ce da ita, "Dan Allah dan taimaka mishi da nambanta." Murmushi Ruma ta yi ta bashi nambar wayarta, ya ce zai rage mata hanya, amma sam ta ki, ta ce ita ba za ta hau motarsa ba. Tun daga wannan rana shakuwa mai ƙarfi ta shiga tsakanin Ruma da Abdul, dan yanzu soyayya suke gudanarwa gwanin burgewa gwanin ban sha'awa. A ɓangaren Aliyu kuwa gidansu sun zo an gama komai, an kawo lefe inda aka saka bikinsu sati 2 shi da Mubina. Maman Nabila gaban gadan-gadan ta shiga gyaran jiki wa Mubina. Ya ilahi, idan kun ga Mubina abun ba a cewa komai, sai wani fresh take tana yarƙi. Ga ƙamshi da ke tashi a jikinta, gabanta kuma ya sha gyara don ko da ɗan yatsa ka sanya sai ka yi da gaske shiga. Tsabagen matsi. Asad cikin wannan kwanakin ya gama warkewa gaba ɗaya, don yanzu yadda ma yake jin sa ma har ya fi da, dan ji yake gabansa ya ƙara wani irin ƙarfi wadda ma shi karan kansa ya san cewa ya samu sauyi a rayuwarsa wanda ba zai iya misalta yadda yake ji ba. Kullum sai ya je ya duba yaransa, yanzu kan ma idan ya je a waya kawai yake kiran Mubina. Ba ta ko fitowa, take tura mishi ɗan nashi, idan ya ga ɗan nasa sun gaisa ya bashi abin da zai bashi sai su tafi. Abuyi da kansa ya ɗauki Asad suka je asibiti, likitan da ya duba shi da farko ya ga gabansa ya mutu, shine ya ƙara duba shi a yanzu. A nan yake tabbatar musu da gaban Asad ɗin ya dawo normal. Shi kam likita mamaki ne ya kama shi, don shi da kansa da ya duba da farko gaban ya mutu, a yanzu kuma ya samu lafiya, abun al'ajabi. Abuyi sosai ya yi farin ciki tare da yi wa Ubangiji sujjadar shukur. Bayan sun koma gida ne Abuyi da kansa ya kira yayansa a waya suka nufi gidan su Khalil ɗin har da ma Asad ɗin kansa. Ko da su Abuyi suka isa gidan su Khalil da hannu bibbiyu Rashid Khan ya karɓe su. Bayan an gaisa ne suke ce masa ai su ne iyayen Asad. Rashid ya ce ai ya gane su. Suna cikin gaisawa Abban Iman wadda ya jiya ya shigo ƙasar shi ma ya shigo falon da sallama tare da Khalil biye a bayansa. Khalil kan mamaki ne ya rufe shi ganin abokinsa Asad cikin gidan nasu, hakan shi ma Asad ɗin ma duk mamakin juna suke. Suka kama mamaki ya aka yi har suka zo wannan gida. Khalil miƙa wa Asad ɗin hannuwa yayi suka gaisa, yanayin yadda ma suke gaisarwan ne Abu ya ce, "Ah, kun san juna kenan." Murmushi Asad ɗin yayi, "Eh Abuyi, he is good friend of mine. Mun yi same school ne da shi." Abu yi murmushi ya ce, "Masha Allahu." Daga nan ya gyaran muryan falon ya yi shiru gaba ɗaya, kowa da kowa na wurin ya yi shiru. Bayan an buɗe taro da addu'a ya fara magana, "Tun Alhaji, ina mai ƙara baku haƙuri da wannan abu da ya faru kwanaki, abun da ya faru cikin hukuncin Allah. Domin a wannan lokaci da aka janye bikin Khadija da Asad, yin hakan shine kaɗai mafita a rayuwarmu." Khalil wani irin bugawa zuciyarsa ta yi jin an ambaci kalmar wai Asad da wifi ɗinsa, kenan dai da Asad ke son ta to.
To dama ina ma suka haɗu? Shi dai koma menene ya gode wa Allah tunda ya samu ya aure ta yanzu, ai komai ya riga ya wuce tunda yanzu tana ƙarƙashin igiyan aurensa. Abu ya kwashe komai da komai ya faɗa wa Rashid Khan da Alhaji Usman mahaifin Iman, tun daga tsantsar sha'awa da Asad ɗin yake fama da ita har zuwa abin da ya aikata a gabansa, yake aikata ma kansa har gabansa ta mutu, kuma har zuwa yanzu da Allah ya kawo mishi waraka. Jikin mahaifin Iman ɗin sosai yayi sanyi jiya Asad ɗin ya mugun bashi tausayi, don ko babu komai ya san irin wannan yanayin nasu na filin su maza a lokacin da suke muradin kasancewa da mace. Lallai in har ba su samu ba to suna iya shiga cikin kowane irin yanayi. Haka ma Rashid ɗin sai da ma ya ji tausayin Asad ɗin. Khalil kuwa jikinsa ya yi sanyi ba kaɗan ba, ya tausaya ma abokin nashi duk da dai ya san abokin nashi ba mutumin kirki ba ne. Sai da Abu ya gama maganarsa ne Rashid ya ce, Allah sarki, tabbas duk wanda za a zo ranar biki a ce an dakatar da ɗaurin auren ɗiyarsa dole zai shiga zulumi da kuma damuwa. Tabbas a farko ba mu ji daɗin abin da Asad ya aikata ba, amma yanzu tabbas na yadda Asad ya so ɗiyata ne da gaskiya tunda dai bai yadda ya aure ta da lalura ba. Allah ya yi ma albarka, kuma wannan aure da kaga ba a yi ba dama can Allah ya tsara ba Iman ɗin ba ce matarka. Kaga tun lokacin da na ɗaura mata aure, tun a lokacin na ɗaura mata aure da ɗan uwanta. Rashid ya yi zancen ne tare da nuna inda Khalil ɗin ke zaune. Asad juyowa ya yi da sauri ya kalli Khalil ɗin, sannan ya yi ƙasa da kai, cikin zuciyarsa yake tunanin yanzu Iman ɗinsa ce ta zama ma matar Khalil, ashe dai su ɗin ‘yan uwa ne. Ji yayi kamar ma ya zub da hawaye tuna cewar yin tunanin matar wani haramun ne. Hakan ya sa ya yi saurin kawar da tunani. Mahaifin Iman Alhaji Usman wanda ya ji duk Asad ɗin ya bashi tausayi ne ya ɗago ya gyaran murya ya ce, to alhamdulillah, babu abin da za mu ce wa Allah sai dai godiya. Alhaji Rashid, ina so mu yi wata 'yar magana da kai in ba damuwa. Miƙewa Rashid ɗin yayi suka shiga ɗakin da ke cikin falon baƙi. Ba su jima ba suka fito. Bayan fitowar tasu ne Rashid ya ce, to alhamdulillah, kamar yadda na yi shawara da ɗan uwana kuma ma amini na, ba mu san ma ta wajenka ba aboyi. A yanzu an riga da an zamo ɗaya, haka zalika kuma an kuma san juna tunda wannan ƙaddara ta riga ta haɗa, don haka ni na baiwa Asad auren ɗiyata Hanifa, wato 'yar biyun Khadija. Abuyi wani irin daɗi ya ji domin ko babu komai ai mutanen sun masa karamci kuma sun yi mishi ƙoƙari. Ya rasa wani irin daɗi zai ji, ya kuma kasa ɓoye farin cikinsa domin ba za ta ɓoyu a gare shi ba. Abu ya yi godiya sannan ya ce, don Allah a yi min alfarma ɗaura auren nan a yau, wanda ko ba na raye na san cewar Asad ya yi aure. Murmushi Alhaji Usman mahaifin Iman ya ciro waya sai ya kira ƙanin nasa wanda ke nan a Najeriya. Dama su biyun iyayensu suka haifa. Ba a ɗauki lokaci ba ƙanin nashi ya zo, Abu yi ma ƙanninsa guda biyu ya kira sai abokansa. Haka ma Rashid ya kira abokansa da ba za su wuce guda biyu ba. Nan take Abu ya ciro kuɗi ₦200,000 ya ba da sadakin Hanifa. A nan wajen aka ɗaura wa Asad da Hanifa aure. Iman kam kwance take tana shan barcinta, bata ma san cewa su mom ɗinta da su Hanifa sun zo ba. Sai da ma Hanifa ta daka mata tsawa duka. Ta sanya hannunta a cinyanta tana yi mata magana. Da sauri ta miƙe tana motsa idanuwa ganin wacce ta yi mata dukar. Da sauri ta rungumo ta tana cewa, la sweetheart, ko kuma saukar yaushe shine ma har kuka koma ma kuka ƙiƙira na ko ba damuwa ai. Murmushi Hanifa ta ce, wallahi Ammi ce ma ta ce kar a faɗa miki. Ke kin ga yadda ma kika yi wani fresh sai shining kike yi kamar me, wai ma me ya Khalil ɗin ke baki ne haka? Dukan wasa Iman ɗin ta kai wa ‘yar uwar tata, suna riƙe da juna suka fito falo, babu kowa sai TV da yake ta faman aiki. Hanifa ɗakin su aminiyar ta niƙa ta nufa. Iman kuwa direct hanyar kicin ta yi, wani ƙaton plate ta ɗauka ta ɗebi samosa kusan 10 ta dawo dining ta zauna a hankali take ci kamar abincin zai gudu. Cikin kwanciyar hankali take cin abincinta, su Abba ne suka shigo falon da sallama, with respect ta gaida su, daidai lokacin kuma mama mahaifiyar Abba ta fito daga nata ɗakin. Kallon Iman da take ta faman loda samosa a cikin ta ta ce, ke wai naki cikin kuma da haka ya zo ne? Sai ki ta faman ma afka ma mutane abu a ciki. Sai ki fita. Duk abin da kika gani ma sai ma kin ci da zaran kin shiga kicin. Wannan abu ya isa haka gaskiya, ai sai ki karar da komai na gidan ma. Kallonta ta maida kan Khalil ta ce, ka ɗau matarka ku bar mana gida, wannan abu ya isa haka. Komai mutum ya ajiye a kicin ma sai ta san ma yadda ta cinye shi. Khalil murmushi yayi ya ci gaba da latsa wayarsa abunsa. Su Abba kan ba su ce komai ba dan yanzu suna magana mama sai ta ce wani abu daban. Iman kam duk kunya ce ta gama rufe ta ganin yadda mama ta yi zancen gaban su Abba, miƙewa ta yi a hankali ta yi ɗaki.
Khalil ta gefen ido yake satar kallonta, shi ma miƙewa ya bi bayanta. Ami da Momin Iman da Anti Zakiya ne suka shigo falo. Bayan an gaisa ne Abba ya musu bayanin komai game da ɗaurin auren Hanifa da aka yi. Cikin faɗa mama ta ce, lallai kan ma Rashidu, me ma kuma haka ma na ce ko ɗan mafiya ne ko ɗan yankan kai ka ba wa jikartawa, Allah ne ma kaɗai ya sani ma, ba a san ma wane ne shi ba. Haka kawai sai kai abu ba tare da ka yi shawari ka zauna an yi magana an yadda ba. Cikin natsuwa ya yi mata bayanin duk, aka kuma yi nasiha, kuma alhamdulillah kowa ya amince da batun. Abba ne ya sa aka kira mishi Hanifa cikin rarrashi da kuma nasiha mai ratsa jiki ya yi mata bayanin komai. Ita kam hawaye kawai take yi, taya ma za ta auri wanda ma 'yar uwarta ma ta yi mutuwar sansa, bayan ma tana da wanda take so a can ƙasar su Saudiya. Khalil ko da ya shiga ɗakin mai da ƙofar yayi ya rufe, takowa yayi bakin gado da ke wani ya wani ɗago ta ya ajiye ta saman cinyarsa, murya can ƙasa ya ce, "Momin twins, kin yi me kika aikata?" Mama ta ce, "Kin aikata. Wato bin dare kike kina cinye musu abubuwa a kicin ko? Me yasa babies ɗin nan ma suka ma cika yin kwaɗayi da yawa har haka eh? Eh, yanzu ba gashi sun je sun saka ana yi mana faɗa ba. Da ba sa da kwaɗayin nan ai ba za a ke yi mana wannan faɗan da aka yi mana ba ko?" Iman cikin shugaba ta ce, "Ni fa ba ci nake ba komai ma, kawai dai ta zo ta kalle ni ina cin samosa shine fa ta dinga yin wannan maganan fa." Khalil matse ta yi a jikinsa yana jin yadda ma tudun ƙirjinta ke gogan ƙirjinsa ta cikin riganta. Ya ce, "To yanzu me ma za ki ci, faɗa min?" "Ina so in ci Arabian kebab da ice cream da shawarma da sausage roll, and ina so a sa min sausage sosai dai cikin shawarma ɗin with low vegetables. Kuma ina son awara." Ta dinga ƙirgo abubuwa wanda ni ba zan iya lissafa muku shi ba domin ni ban san inda ake yin kwaɗayi ba. Khalil kam sai kallon yadda ma take lissafo mishi abubuwa da iyakan gaskiyarta take yi. Sai da ta gama ya ce, "Okay, to kuma duk a ina zaki same su? In ma kin same su, to duka ina zaki saka su?" Haɗa rai ta yi ta wani turo baki gaba ta ce, "Ai tunda ma na so na ce ina so ai zan ci ne, inda ma ba zan ci ba ai ba zan ce ina so ba." Bai ƙara cewa komai bai fara kissing wuyanta har ya gangaro zuwa bakinta sosai take amsar saƙo, ba don komai ba sai don cikin jikin nata wanda yake saka ta mugun desire, da zaran an taɓa ta sai ta mai da martani kuma sai ta amshi saƙo domin muguwar sha'awa take ji. Cikin nata ba ƙaramin jarababben ciki ba ne tare da ita. Sai da ya mai isarsa ya miƙe tare suka fito falo, su Amine zaune falon ita da Nika don tun ɗazu su Mom Iman suka tafi gidan Najma, har Ammi ta watsa mishi tana cewa, Me kake yi a ɗaki? Kar in kuma ganin ka ka shiga ɗakin nan." Ta dinga yi masa faɗa. Daidai nan Sadam ɗin ya shigo falo da sallama, sai satar kallon Iman da Khalil yake yi kamar ba zai kula Khalil ɗin ba. Can kuma ya ce, "Ina yini bro?" "Lafiya ƙalau," Khalil ya amsa tare da juyowa ya kalli Iman ya ce, "Oya, go and get your hijab, ban san zama haka." Miƙewa ta koma ɗaki bata ko sake fitowa ba. Sadam tun da ya ganta yake ta kallon ta. Khalil ɗaure fuska yayi tamkar ma bai taɓa yin dariya a rayuwarsa ba. A can gidan su Asad kuwa ƴan uwansa murna ba ta faɗuwa a wajensu. Shi kansa Asad ɗin duk da cewa bai ga amaryar tasa ba, amma farin ciki ne cike a saman fuskarsa. Amma ce ta cewa Abuyi, gaskiya Abuyi kar tarewa ya ɗauki lokaci, gobe za mu haɗo lefe da komai, idan ya so cikin satin nan ta tare. Cikin kwanaki biyun nan gaba ɗaya gidan su Asad shirye-shirye kawai ake gudanarwa ba ɓata lokaci. Lokacin da Iman ta ji labarin bata nuna komai ba sai ma farin ciki da ta taya Hanifa, domin ta san komai nufin Allah ne. Ita kam Hanifa har yanzu kuka take kuma ma bata son Asad. Abba ne ya shaida mata yau Asad ɗin zai zo bayan magariba, wani irin haushi take ji ba kaɗan ba. Bikin Mubina ya rage saura sati ɗaya, ta yi kyau sosai sai sheƙi take tana ɗaukar idanuwa. Ba yadda za ka yi ka ganta baka ji sha'awarta ba. Babu wanda zai ganta ma ya ce ita ce mahaifiyar Mahir, ba za ka taɓa kawo cewar ta haifi yaron da ya kai wannan yaron ba. Bayan magariba Hanifa wacce take zaune ita da mama da Nika suna shan hirar su, su Abdul ne ma suka shigo ɗakin da sauri suka ɗago suna kallon sa, duk suka fara gaida shi. Bayan ya amsa musu da kulawa ya ce, "Ni fa kin yi baƙo." Abba ya ce, "Ni fa kin yi baƙo." Abba ya ce, "Ki je ki same shi ma kin wani ya biye wa shirmen ma Iman da Nika ko?" Kamar za ta yi kuka ta ce, "Ya Abdul, baƙo kuma daga ina dan Allah?" Wani harara ya wurga mata, babu shiri ta buɗe wardrobe ta ɗauko dogon hijabinta ta saka, kamar ma za ta yi kuka haka ta fita. A falo ta tarar da Abba ya ce, "Yauwa Hanifa, Asad fa ya zo, yana falon baƙi, sai ki je ku gaisa. Amsawa ta yi da to, sannan ta fito zuwa falon baƙi. Da sallama ta shigo, sai dai kan fuskar ta haɗe babu alaman walwala. Zaune yake yana latsa wayarsa, an cika gabansa da kayan motsa baki. Zama ta yi nesa da shi ba tare da ta kalle shi ba. To, ni zan dakata a nan wurin, sai mun haɗu da kuwa littafi na gaba don jin yadda za ta kasance. Wato littafi na 30 daidai, wannan littafi na 29 a nan ya dakata. Sai mun haɗu da kuwa littafi na 30 domin jin yadda za ta kasance ko?